Ɗauke ni har yaran nan ya wanke ya ba mu abin mu, sai na tsaya ina mamaki, sai ko ya ce da ni mai waƙa ba waƙa ba ce, hoto ne. Ba waƙa ba ce, hoto ne. Kowa ya tsaya kan aiki, ‘yan yara ku ban nashi nashi, ni Shata abin mani waƙa a in batun hoto ne birni sai a bashe yaro.
Mai hata ba yaro.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci ya tabbata gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa. Amma a taƙaice tarihin rayuwata ɗan kaɗanci, saboda na farko dai ni a Ƙofar Guga aka haife ni. Nan cikin garin Katsina aka haife ni a Ƙofar Guga. Kuma na fara karatun Islama a Ƙofar Guga. Haɗa da nashi iko a zamanin Sarki Jafaru na Zazzau aka kai ni Zaria. Nan ma na ci gaba da karatun Islama. Kuma bayan na yi karatu Zaria, na tafi Kagoro wajen wani babana wanda shi ɗan kasuwa ne a can wurin. To na zauna can wani tsawon lokaci kamar shekara 2. To bayan na zauna shekara 2, na sake dawowa Zaria. Da na dawo Zaria, sai wani yayana wanda shi ma'aikaci ne MOW ya ɗauke ni, muka ci gaba da zuwa garuruwa aiki, ina matsayin yaron gida. Mun zanna Zaria, mun zanna Kaduna. Shi yayana ya ɗauke ni muka je Kabba, can wanda ake kira Kogi State, cikin Kogi State. To daga nan muka dawo Jos, muka sake dawowa Kagoro. To daga Kagoro ne ya ce to tun da ni ban yi karatu na zamani ba, ya kamata in koyi sana'a. To ya tambaye ni wace irin sana'a nake so, na ce ni ba sana'a da nake sha'awa sai ɗaukar hoto. Ce ina, wannan sana'a ai ba ta Hausawa ba ce, saboda haka ka sake sana'a. Na ce ni dai ita nake so. Me yasa ake son sana'a hoto? Ya ce zan ba da gudunmawa a cikin wannan sana'a. Akwai masu tafiya aikin haji, akwai masu tafiya makaranta, akwai masu tafiya, akwai abubuwa da dama waɗanda sai da hoto ake yin su. To shi ne ya ce to abin da za a yi, sai in maida ka Jos, ka je can ka fara koyon aikin. To ya kai ni Jos, aka yi tsada da shi photographer ɗin, aka biya kuɗi, aka yi tsada shekara 2 zan koyi wannan aiki. To da yake Allah ya sa ina son wannan aiki na hoto kuma ina da sha'awa a kan shi, duka wata 9 kawai ne na gama komi da komi, aka bani certificate. A lokacin da aka bani certificate, aka sai mana kamarori da kayan aiki, na taho Katsina. A lokacin an yi zanga-zanga, mutane Inyamurai na tafiya kudu, ni kuma na arewa da kayan hotona. A lokacin da na zo nan Katsina, na da ba wani mai hoto. Dama Inyamurai guda biyu ne, akwai ɗaya bakin rawun na masallacin Juma'a, akwai kuma ɗaya nan inda kantina yake, ana ce mai Jelu Wulli. Dama su biyu ne, to duk kuma sun koma gida. Sai aka waye gari a nan Katsina ba wani mai hoto sai ni.
Za mu iya cewa a Hausawa baki ɗayan kakaf ɗin Katsina kamar kai ne na farko.
Eh to, wanda da ya buɗe kanti na hoto a Katsina, ban ce ma na gwamnati ba, ni ne da farko a nan Katsina tun bayan yaƙin basasa.
A wace shekara ce ke?
Wato 1966, lokacin kafin a fara yaƙin basasa. To lokacin na zo na buɗe kantin hoto, na ci gaba da Yin wannan aiki kuma na shiga wannan sana'a musamman domin jawo hankalin matasa Hausawa 'yan uwanmu domin su shiga wannan aiki. Kuma Allah da nashi iko, alhamdulillah, sai mu ce kwalliya a ce ta biya kuɗin sabulu, tun da da ni kaɗai ne. Yanzu ko akalla a nan cikin garin Katsina State masu hoto waɗanda ke ɗaukar hoto, akalla nan Katsina State ba a rasa mutum 500 a taƙaice. Kuma musamman muna da ƙungiya, ƙungiyar nan tamu muna da hoto, muna da masu aikin hoto ko ina a cikin garin Katsina da kewaye. Saboda haka kuma ita wannan sana'a tamu ta hoto sana'a ce wadda ya kasance yanzu yawancin abubuwan da za a yi sai an haɗa da ita, musamman in za ka tafi aikin haji ko makaranta ko kuma wani neman aiki, mukan ba da gudunmuwa akan wannan. Saboda yanayi ya zo yanzu ma, wato kusan in ce ƙungiyarmu ta masu hoto, to duk sai in ce na babban mahaukaci, duk duniya ba ƙungiya mai membobinta. So duk da duka ƙirga gida 10, to cikin gida 10, gida tara za ka samu duk akwai masu hoto. In baka da hoto kamara, kana da hoton waya. Saboda haka wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a gare mu mu masu hoto kuma.
Idan muka dawo ta ɓangaren abin da ya shafi nasarori ƙashin kanka, sana'ar nan za mu iya cewa kusan idan bayan abin da ya shafi karatu da aka je aka yi da kuma zirga-zirgar da aka yi, za mu iya cewa kamar ita ce ta farko. Wani irin nasarori ne aka samu ƙashin kanka kai, nasarorin da ka samu a cikin sana'ar?
Alhamdulillah, na samu nasarori da dama waɗanda kaɗan daga ciki zan bayyana. Na farko, an waye gari nan Katsina ba wani mai hoto sai ni. Ni ke ɗauka alhazan Jibiya, ni ke ɗauka alhazan Dutsen Ma, ni ke ɗauka har alhazan Daura, ni ke ɗaukar su. Kuma game da wannan sana'a ta hoto, in ɗauki hoto in wanke in bada, an ba ni kujerar Makka sau shida. Farin kujerar Makka ta farko da aka bani a lokacin Sa'idu na Barda, yi shi za a ɗaura mata aure Bauchi. Muka je gidan gwamnan Bauchi ta tare Ali a lokacin Shagari. Ya je da kamara ne hoto, na wanke hotunan da kai mashi, ya duba ya gani, ya ce waɗannan hotuna, in ba don waɗannan hotuna ba, waɗanda suka je ɗaurin auren da ba su san su ba. Saboda haka lokacin shi daraktan shi hukuma, shi Sa'idu Labar da shi ne daraktan hukuma alhazai na ƙasa baki ɗaya, ya ce to kujerar wani fa ta ƙare, amma ga zan baka kujerar loda ka ba yaron ka. Ya ce haba ranka ya ɗibi, zan ba Allah girman kai a ban kujerar Makka don ta loda ce a ce zan ba yaro na, in ma bisa kai ake ɗauka ka zan ɗauka. Allah da nashi iko, da Sa'idu na Barde ba ni wannan kujera a jere, sai da ne zuwa Maka sau 12 a jere, ban yi fashi ba. To muna nan ina cikin wannan aiki, duk shekara in su hito sai suna na hito. Hukuma alhazai ta aji, Najeriya Airways ta kama su kuma Najeriya Airways suka shekara 3 aka ta yi da mu. Su kuma Najeriya Airways kuma suka aji, Kano da Taransa Turakin Kano su kuma suka ci gaba da yin aikin haji, kuma duk muna ciki. To ban aje wannan kujera ta aiki ba sai lokacin da kuma ya kama, ya ce to wannan aiki tun da akalla na yi wajen zuwa 30, ya kamata in ajiye huta. To sai na ɗauki kujerar na ba yaron waje na ce ya ci gaba da tafiya. Ina ta murna na aji zan huta, ba zan je Maka ba, tun da sha'awa ma nake ne in yi babbar sallah gida, inda duk sallar da za a yi Maka nake yin ta. To shi ne yaron waje na ya anshi wannan kujera ya hau ya tafi. Kwanan shi 9 da tahiya, sai na je mu uwan Mangal ban kwana. Ce ran ke daɗe, an ce jibi za ki tafi. Ce eh, jibi zan tafi da ni da yarana, da ni da mutane na. Ya ce to Allah ya kai mu ke lahiya, ya dawo mu da ke lahiya. Ta ce wa kaiwa? Ya ce ai ni ba zan je ba.
Me yasa ba za ka je ba? Nace a to ai kujera aiki na na ba yaro na ya kwana shi tayya. Ta ce ai bai yiwuwa ka ce ba ka zuwa Makka. Kai ke ɗauka ta hoto, kuma duk in ba kai ba mai ɗauka ta hoto. Arfa ɗin Juma'a ce, yana son ka ɗauke ni hoto. Ta ce to ai sai yadda Hajiya ta ce. Sai ta ce maji kan da take ba ni mangal. Sai ta bugo mata mangal. Lokacin ma na Abuja. Ya ce a Hajiya ta ce Alhaji Abashe mai hoto ne, a yi mai biza, a sa mai tikita, a bashi kuɗin guzuri, ina son da ya ɗauke ni hoto a Arfa. Da na zai kai fasfot ɗin shi, aka ce in kai can Kano, in na je in ba Bishir. Na je na kai ma Bishir fasfot ɗina, aka yi mana biza, kuma na je Makka na ɗauke ta. Ne mata ɗauka uku, neman yanka ta guda uku, nata guda ɗaya, na Bishir guda ɗaya, na Mangal guda ɗaya. Saboda haka abin alfahari ne a ce ni kaɗai na fara abu, a ce ga na samu magoya baya matasa da dama, da waɗanda na sani da waɗanda ba ban sani ba. In dai na game da mai hoto sai dai ce baba ban san shi ba. To saboda haka babban nasa kaɗan daga cikin nasarar da na samu kenan. Dalilin wannan hoto na je Makka sau 30, zuwa na 30.